Ji ta dai daga mata masu sayan kayan miya. Yanzu an kai matsayin da albasa ta 20 gutsara ma ne ake a baka a yi maka abin gada ake cewa a mashigar karasa. Shinkafa haka nan, man da kuwa haka nan, sauran kayan miyan a bar zancen su. To yanzu mu komo akan magana albasa da ta koma yanzu tamkar zinariya. Dama inda ake samun sauƙin al'amuran albasa tana shigo mu hatta daga makwabciya ƙasar Benin. To yanzu tsawon wata da watanni an liƙe iyakarmu da ƙasar Benin. Abin da ya sa wadda ma ke shigowa ta hanyar ruwa ko ta wata hanya ce ba mu sani ba oho. Sakamakon wani rahoto da ma'aikatan nan da ake kira da suna Reka ta
Cani bai tafi ba, an yi balaguro, Cani bai tafi ba. To shugaba ƙasa Cani, muna baka shawara, yi zaman ka a fadarka.
Shikenan. Sarki a fada shi an kasai.
Muna fata Allah kare mana kai a fadarka. Ka tafi ko ina.
Eh, ba akwai ma'aikata ba.
Madalla. Duk inda ka tura Lamine Zeine.
Ya an gama.
Ka tura sauran makarrabanka sun isa. Wanda bai gamsu ba ya tsaye harkar shi. Mu 'yan ƙasa mun gamsu. Abin da muke fata da gare ka, don a ci gaba da adalcin nan, a yi adalcin nan, a kula, a tabbatar da adalcin nan. Wallahi inda adalci ko ba musulunci Allah yana kama bare ga.
Assalamu alaikum jama'an TikTok. Ina gaida ku, ina muku fatan alheri. Ni ma ku tura mini saƙo na yara na da ƙannina da ɗiyana ya tai can ga ambasada. Wallahi ina gaida ku, ina muku fatan alheri. Harkar nan tana mini kyau. Alheri da rahama ya lulluɓe ku. Alheri ya kai ma 'yan gwagwarmaya, sa ambasada, su mala, kai duka 'yan gwagwarmaya ina muku fata alheri. Alheri ya kai mu shugaban ƙasa General Tchiani, ina gaida shi, ina mishi fata alheri. Wallahi ina gaida shi, ina mishi fata alheri. Tura shi. Kuke ina jin daɗin shi, hanya ce babu an liƙe shi da yanzu tuni na kai turjiya Nijar kin nan da ni ne ake fafatawa. La ilaha illallah, alheri ya kai mu Cani babban kambami a sha ayi wanka namu ba irin nasu ba ne yaro ko da naka kaso na wani. La ilaha illallah, Nijar gida. Ina gaida ku 'yan gwagwarmaya, ina muku fata alheri. To ga.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, ina muku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yau Mathalatha, yau Mardic, 9 ga wata na ainihin wato 6 Jumada Akhir, hijira 1446, ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma, 10 ga wata na 12 Desambar miladiya 2024. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, kun dai ji maras dalili. Kuma kun ji ‘yan ƙasa na gari, ‘yan Nijar masu kishin ƙasar Nijar. Maras dalili ya ƙare maganar kaza da kaza da kaza, kuma yanzu ya komo maganar albasa. Wato ya Allah ya tashi kashe kare, ba wuce ya ce sai a yi mishi ɗan ƙurji tsakan kai. Saboda Allah da Annabi jama'a, ‘yan Nijar, ‘yan Nijar, ku waɗanda kuka ganin kuna da karan farauta, yanzu ana farauta da ƙarya. Yanzu saboda Allah Nijar albasa talla 20 sai an yanke ɗan albasa an ba mutum rabi. Yanzu wanda muke Nijar, albasa talla 20 sai an yanke ɗan albasa an raba biyu an ce na maka. Muna fa noma albasa fa Nijar, kar ku manta. Muke ba Cote d'Ivoire kin ga albasa, muke ba Benin kin ga albasa, muke ba Ghana albasa, duk da nanan ga jihar Tawa aka ɗaukar ta a tahi da ita. Wato yanzu an ruɗe ba, alƙunutu na ta aiki, wato an ma rasa aikin da ake ma yanzu, abu an koma shirme. To ya Allah muna roƙonka sarkin sarauta, kai ne ka ce a roƙe ka kana karɓawa.
Allah, muna roƙonka da sunayenka mafi kyawu, waɗanda muka sani da waɗanda ba mu sani ba, yanda wannan azzalumi fasiki maras dalili ke fatan mummuna ga ƙasar Nijar, da shi da duk waɗanda suka ɗarme masa gindi da waɗanda ke zuzzura shi, Allah ka tabbatar da mummuna a cikin rayuwarsu. Ya Allah, muna roƙonka sarkin sarauta, yadda waɗannan bayan Allah suke fatan mummuna a ƙasar Nijar, da waɗanda suke sanya maras dalili, da waɗanda ke ɗarme masa gindi, da waɗanda ke jin daɗin abin da yake ma ƙasar Nijar, ya Allah ka tabbatar da mummuna a cikin rayuwarsu. Ya Allah, muna roƙonka sarkin sarauta, kai na kace a roƙe ka kana karɓawa. Allah, matsayin mu 'yan Nijar ana zaluntar mu, wa'annan bayan Allah suna zaluntar mu, suna muna ƙarya, suna ma shugabannin mu ƙarya, suna ma ƙasar Nijar ƙarya, sun cuci ƙasar Nijar, sun zalunci ƙasar Nijar, sun ha'inci ƙasar Nijar, sun game kai da turawan mulkin mallaka, ana zalunta ƙasar Nijar. Ya Allah, mun gama ka da su, Allah ka gaggauta saka mana akan su. Allah ka gaggauta saka mana akan su. Wa'annan fasikan mutane wa'anda ba su buƙatar ƙasar Nijar ta zamna lahiya, wa'anda ba su san Nijar ta ci gaba, wa'anda ke fatan mummuna a cikin ƙasar Nijar, irin su maras dalili da waɗanda suke ɗarme musu gindi da turawan mulkin mallaka da ke fatan mummuna ga ƙasar Nijar. Allah, mun roƙe ka sarkin sarauta, duk duniyar da suke, Allah ka saukar da mummuna a cikin rayuwarsu. Allah ka saukar da mummuna a cikin rayuwarsu. Allah ka sa su ga mummuna yadda suke fatan mummuna ga ƙasar Nijar. Allah ka sa su ga mummuna yadda suke fatan mummuna ga ƙasar Nijar. Allah ka tarwatsa su, Allah ka tarwatsa su, Allah ka ɗaiɗaita su, Allah ka halaka su, Allah ka saukan musu musiba, Allah ka saukan musu bala'i, Allah ka saukan musu uquba. Duk abin da sun kaci, Allah ka sa shi zama musiba a cikin cikkunansu. Duk abin da suka sanya na tuhayi, Allah ka sa ya zama musiba a jikinsu. Ya Allah, duk jirgi da suka shiga, duk motoci da suke hawa, dukkan abin da ake morata na rayuwa da ake rayuwa da shi, Allah ka sa su zama musiba a cikin rayukan wa'annan bayonka, yadda suke fatan mummuna ga ƙasar Nijar. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya zul jalali wal ikram. Mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, kainuwa ce da sha Allah, Nijar gaba ɗaya kaf suna baya gare sa, kuma suna masa addu'a, suna masa fata alheri. Kana ji, kana gani abin da 'yan Nijar suke faɗa game da wannan jagora mai adalci. Wallahi adalci ɗaya kenan. Allah zai watsa soyayyarka a cikin zuciyoyin bayan Allah. Babu inda ya tafi yayi ma kanshi kamfai. Yana zaune wurin nan da kuka cewa yana zaune bai hita, daga nan wurin nan da kuka cewa bai hita, talakawa suka ga abin da shike yi kuma suna son shi. Saboda haka wannan yin Allah ne. Gaba dai gaba dai mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani, gaba dai gaba dai majalisar ceton ƙasa CNSP, Allah ya tsare mu ku, Allah ya kiyaye mu ku, Allah ya karfafe ku, Allah ya kare ku daga sharrin masu sharri, turawan mulkin mallaka da munafukai 'yan siyasa da azzalumai karnan farauta 'yan siyasa da suke kai kawo suna haushi a cikin yanar gizo na social media, suna neman cizon al'umma. Allah ka tsare shugabanninmu, Allah ka tsare ƙasarmu ta Nijar, Allah ka tsare mu mu kanmu daga karnan farauta 'yan siyasa da uwayen gidansu da turawan mulkin mallaka. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya zul jalali wal ikram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.